آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu yammaci ne na Juma'a wadda ta daidai da 16 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1439, daidai da 1 ga watan Jun, wata na shida, shekara ta 2018. Wannan shi ne darasi na 271 daga cikin jerin giyar darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo da saurare kai tsaye daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadith Salafiyya, makarantar da ke number 4 Madarka Road a nan Gaskiya Layout a Zaria a jihar Kaduna, Najeriya. Assasawar babban malaminmu a Sheikh Abu Abdulrahman Albani, wanda aka fi sani da Albani Zaria. Allah Maɗaukakin sarki gafarta mishi. Ya assasa ta don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna kaɗai a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Karatun da yi wa taƙi da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoci. A jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 27 daga cikin jerin giyar ayoyi na Suratul Nisa, sura ta huɗu daga cikin jerin giyar surori na Alƙur'ani, surar da ta sauka bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Malam zai maimaito daga aya ta 26, ya karanta ta 27 da ta da takwas, sai mu ɗan yi waiwaye kaɗan, sai mu ɗora mu ci gaba daga inda muka kwana insha Allah ta'ala. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم، والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات، ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Yuridullahu liyubayyana lakum. Allah yana so ya bayyana muku ku bayan shi, ku musulmi, ya bayyana muku hanyar shiriya don ku fahimce ta, ta bambanta daga hanyar da take ta ɓata. Yuridullahu liyubayyana lakum. Allah yana son ya bayyana muku hanyar daidai daga wacce take ba ta daidai ba. Wa yahdiyakum sunanal ladina min qablikum. Kuma Allah yana so ya bayyana muku tafarkin waɗanda suka gabace ku, hanyar su da suka bi suka bauta wa Allah, hanyar da suka bi wurin da'ar Allah, Zama maslaha ga rayuwarsu. Kuma Allah Maɗaukakin sarki yana nufin ya alaƙanta wannan al'umma ta ƙarke da waɗanda suka gabace ta, ta hanyar ya bayyana musu tafarkin waɗanda suke magabatan su ne. Wa yahdiyakum sunan alladhina min qablikum, Allah yana nufin ya bayyana muku, ya shiryar da ku ya zuwa ga tafarkin waɗanda suka gabace ku cikin annabawa. Manufar haka don ku yi koyi da su, don ku kwaikwaye su, ku bi tafarkin su a addini da rayuwa. Wa ya tuba alaikum, kuma yana so ya datar da ku ya zuwa ga tuba. Shi ne wa ya tuba alaikum, ay yuwaffiqakum lit-tawbati, ya datar da ku ya zuwa ga tuba idan kun aikata laifi, kuma in kun tuban sai ya karɓi tubanku. Wallahu alimun Hakim. Allah masani ne game da abin da yake shar'antawa bayi, kuma masani ne game da abin da ya kaddara musu da abin da ya wato sanya musu na ayyuka waɗanda suka halatta. Allah masani ne game da haka. Hakim, sannan Allah mai hikima ne. Ma'ana dukkanin ayyukan Allah Maɗaukakin sarki akwai hikima. Kai bawa ka sani ko baka sani ba, ka gano haka ko baka gano ba, to akwai hikima a cikin haka. Ma'ana dukkan al'amuran da Allah Maɗaukakin sarki ya gabatar a ayoyin da muka wuto su a jiya da shekaran jiya, matayen da ya haramta ka aura da waɗanda ya halatta, abin da ya haramta ka aikata da abin da ya halatta, Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta maka waɗannan ne ba don ya kuntata maka ba. Akwai hikima a cikin haka. Ka gano hikimar ko baka gano ba? Allah sai ya ce wallahu yuridu an yatuba alaikum. Allah yana so ya karɓi tubanku, ya datar da ku ya zuwa ga tuba, in kun tuba ya karɓa muku. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat, amma waɗanda suke bin son zuciya, waɗanda suke bin sha'awar abin da zukatansu suka ƙudurce musu, malamai suka ce su ne mabiya shaiɗan daga cikin Yahudawa da Kiristoci da duk wani mugu maɓarnaci. Waɗannan manufarsu game da ku shine an tamilu mailan azima, ku karkace daga kan bin hanyar Allah, ku karkace daga kan bin tafarkin da Allah da zai sadar da ku ya zuwa ga Allah, ku kauce daga bin tafarkin waɗanda suka gabace ku, mutanen kirki annabawa. Manufar waɗannan, wato waɗanda suke allazina yattabi'una shahawat, waɗanda suke bin son zuciya, suke bi wa sha'awar ransu, manufarsu game da ku shine an tamilu, ku kauce daga kan tafarkin Allah Maɗaukakin sarki, mailan azima, karkacewa wacce take mai girma. Malamai suka fassara cewa waɗannan waɗanda allazina yattabi'una shahawat, wasu malamai suka ce su ne Yahudawa. Yahudawa. Wasu suka ce su ne annasara, su ne Kiristoci. Wasu suka ce su ne azzuna, wato dukkan wato wasu waɗanda suke 'yan iska, waɗanda suke mazinata, waɗanda suke manufarsu ita ce su kau da musulmi daga asalin sunnar da Allah ya halitta musulmi a kai, ya halitta 'yan adam a kai, sunna ta aure da abin da ya shafi nisantar haram da zakewa halal. Waɗannan manufarsu ita ce su kau da mutane daga asalin abin da Allah ya halicce su na fitra. Waɗancan malamai suka ce ai Yahudawa ake nufi. Yahudu so suke ku ɓata kamar yadda suka ɓata, Nasara so suke su ɓata kamar yadda suka ɓata, kuka ɓata, wato ku ɓata kamar yadda suka ɓata. Haka nan duk wani maɓarnaci fatan shi yake kowa ya zama maɓarnaci irin shi. Ina fata mun fahimta. Don haka suka ce ma'anar wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat, waɗanda suke son bin son zuciya daga cikin waɗanda suke shaidanu daga Yahudu da Nasara.
Duk wani wanda yake mabarnaci, mazinaci, ko mai kisan kai, ko ɓarawo, ko ɗan fashi, ko mai aikata duk wata ɓarna, suka ce ya shiga cikin waɗanda suke alladina yattabi'una shahawati. Kuma ko shakka babu haka ya kamata a fahimci ita aya, don alladina yattabi'una shahawat, Yahudu suna ciki, Nasara suna ciki, sannan duk wani maɓarnaci wanda yake fatan kowa ma ya lalace, kowa ma ya zama irin shi, kaga shi ma ya shiga cikin alladina yattabi'una shahawat. Don haka malamai suka ce in an nufi Yahudawa da kafirai, wato Yahudu da Nasara, yadda suka kafirce haka suke son ku musulmi kuma ku kafirce. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce a Suratul Baqara: wadda kathirun min ahli kitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Da yawa daga cikin waɗanda Allah ya bai wa littafi, Yahudu da Nasara, su ne ahlul kitab, fata suke ina ma dai law yaruddunakum, su riddantar da ku, su mai ku kafirai, min ba'di imanikum, bayan kun yi imani, su mai da ku kuffaran, su sanya ku ku rabu da addini, su ku zama kafirai, ku bar addinin ku na musulunci ku biye musu. Abin da yasa suke fatan ku kafirce shine hasadan min indi anfusihim, hasada ce da take cikin zukatansu. Don me Allah zai aiko annabin karke a cikin wasu mutane waɗanda ba su ba? Don me Allah zai tada annabin karke a cikin wasu Larabawa kaskantattu ummiyai, al'ummatan lati la taqra wa la taktub, al'ummar da ko rubutu bata iya ba, bata iya karatu ba? Don me Allah zai tada wani annabi a cikinsu bayan gashi su ne ahlul ilmi wal hadara, su ne suke da ilimi a wannan lokaci, su suke da littafi, su ne suke da wayewar kai irin ta zamaninsu a wannan lokaci, suna da ƙarfin yaƙi, suna da kaza, suna da kaza? Don haka sai hasada ta kama su. Don haka sai ya zama suna yi wa muminai hasadar imani da suka yi da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka fata suke ina ma dai muminai su yi ridda su zama kafirai, su bar addinin musulunci. Har yanzu kafirai ba su daina, wato ba su rabu da wannan bakar aƙidar ba, don iyayensu sun gadar wa ‘ya'ya, ‘ya'yan sun gadar wa jikokin. Har yanzu kafiran da suke a yau, waɗanda suke a duniyar yau, tun daga kan Yahudu da Nasara, Yahudawa da Kiristoci, aka yi kamata ka riƙa fahimtar fassara. Har yanzu fata suke musulmi su yi ridda su bar addinin musulunci. Suna amfani da duk abin da suke da iya amfani da shi waɗanda suka mallaka, suna amfani da ƙarfin soja, suna amfani da ƙarfin kuɗi da tattalin arziki, suna amfani da wayewar kai da suke da'awar sun samu ko sun samar, abinda suke kira da civilization. Sannan suna amfani da mata, sannan suna amfani da abinda ake kira da aulama, shine wankin tunani. A wanke tunanin musulmi, a wanke tunanin waɗanda ba su ba, wato waɗanda ba waɗancan ba, don ya zama tunaninsu yana tafiya ne matafiya ɗaya ya zuwa ga kwaikwayon kafirai da son abin da kafirai suka gabatar, wanda hakan in musulmi ya yi, yin hakan ridda ce ga addinin ka kai musulmi. Ka biyo kafirai ridda ne, ka so su ka ƙaunace su ridda ne. Ya rage ka san haka ko baka san haka ba, ka san hukuncin ko baka sani ba, amma dai ridda ne. Duk mun karanta a cikin Suratu Al-Imran da Suratul Baqara, mun karanta ayoyin. Allah madaukakin sarki ya ce: la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Kada mu'minai su kuskura su riƙi masoya daga waɗanda ba su ba daga cikin kafirai. Ma'ana mu'minai kada su kuskura su so kafirai, kada su ƙaunace Kada su so su, kada su biye ma tunaninsu da ɗabi'unsu da al'adunsu. Allah ce wa man yaf'al dhalika, dukkan wanda ya aikata haka, ya so kafirai ya bar ƴan uwan shi masu imani, ya jibinci al'amarin kafirai ya bar al'amarin ƴan uwan shi musulmi muminai, Allah ce falaisa min Allah fi shay'in, ba shi ba Allah, ba Allah ba shi. Haka Ibn Jarir ya ce falaisa min Allah fi shay'in, ba shi ba Allah, ma'ana sun yi baran-baran da Allah, kuma Allah ba shi ba shi. Illa tattaqu minhum tuqa, sai in kun so su ne da baka, amma son bai kai zuci ba, shi ma ɗin za ku yi haka ne don taƙiyya, ma'ana sai in kun samu kanku a wani hali wanda ba za ku iya yin fito na fito da su ba, imanin ku bai yi ƙarfin iya fito na fito da su ba, fito na fito da baka, to sai ya sai ku bayyana musu ai kuna tare da su da baka, sai ku yi musu yaƙe, yaƙe mai kamar dariya ko a yi musu yaƙe a ɗan sakar musu fuska haka, amma ta ciki tana ciki. Ina fata mun fahimta. Haka aka samu daga wani sahabi yake cewa inna lanukshiru fi wujuhi aqwamin wa qulubuna tal'anuhum. Yace mukan yi yaƙe a fuskar wasu mutane, ma'ana mukan haɗu da su sai mu yi musu yaƙe, amma zukatanmu suna tsine musu albarka. Kaga taqiyya din kenan, illa an tattaqu minhum tuqa. Kaji bai halatta ka so kafirai ba, bai halatta ka jibinci al'amarinsu ba, bai halatta ka biye ma tunaninsu da al'adunsu da ɗabi'unsu ba, kai musulmi. Allah ya kwaɓe ka akan haka. Sannan a cikin Suratul Baqara, Allah madaukakin sarki ya ce da annabi da sahabbai da sauran musulmin duniya da za su biyo baya, Allah ya ce da su walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Yahudu ba za su taɓa yarda da kai ba, Kiristoci ba za su taɓa yarda da kai ba, ba za su yarda da addinin da ka zo da shi ba, ba za su imani da kai ba, ba za su bi ka ba. Shi ne walan tarda ankal yahudu walan nasara, ba za su taɓa imani da kai ba, ba za su taɓa bin addinin musulunci da Allah ya aiko ka da shi ba, hatta tattabi'a millatahum, har sai ka bar naka ka bi nasu. Ka dubi ba Yahudi da kyau, a sa'ad da yake zargin musulmi da makalewar tunani da tsatsauran ra'ayi wurin bin addinin musulunci, ka ji har saboda rashin kunya kafiri ba Yahudi sai ya dubi musulmi sai siffanta shi da cewa musulmi yana tare da extremism, yana da tsatsauran ra'ayi, he is fanatic, yana da kaifin, yana da kafewa, yana da naci akan addinin shi da aƙidar shi. Wannan rashin kunya ce, don kai ma ba Yahudi ai kana da naci akan naka addinin da aƙidar. A sa'ad da ake ganin musulmi yana da kafewa akan addini, to kai ma kafiri kana da kafewa akan naka kafirci. Kaji Allah ya ce ba za su taɓa bin ka ba, ma'ana suna nan sun kafe akan bakar aƙidar su ta kafirci. Don haka sun gama yin imani da cewa ba za su taɓa yarda da kai ba kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka bar naka ka bi nasu. Ka kalli bai da kyau, bai yadda ya ɗauki ɗabi'ar wasu in ba tashi ba, bai yadda ya ɗauki tunanin wasu in ba nashi ba. Hatta tsari na mulki da tsari na gudanarwa da abin da ya shafi tattali da zamantakewa, ba Yahude yana da naci da kafewa a kan nashi ba tare da yana kwaikwayon na wasu ba. Ashe kaga a sa'ad da wani ba Yahude ko wani kafiri ko wani munafiki da zai dube ka kai musulmi ya ce da kai kana da tsatsauran ra'ayi, to wannan rashin kunya ce. Ai shi ma yana da irin nashi tsatsauran ra'ayi, shikenan kowa sai ya riƙe nashi.
Kai ka riƙe naka tsatsauran ra'ayin akan musulunci, shi ma ya riƙe nashi akan kafirci. In ya ce kai kana da tsatsauran ra'ayi, sai ka ce eh, kai ma kana da naka tsatsauran ra'ayi. Walan tarda anka al-yahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da nasara ba za su taɓa yadda da kai ba, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har sai ka bar naka addinin ka bi nasu. Haka kai ma musulmi, ba Yahudi ba zai taɓa yadda da kai ba sai in ka bar addinin ka, sai in ka lalace, sai in ka bi nashi. In ka bi nashi, to kai a gurin shi mutumin kirki ne, kai a gurin shi za a tafi da kai, kai a gurin shi kana da sassaucin ra'ayi, kai a gurin shi ka waye, you are civilized, ma'ana kai ka waye, kana da ci gaba, baka da makalewar tunani, saboda ka ɗauki al'ada irin tashi, shiga irin tashi, tunani da mu'amalar rayuwa irin tashi. Kuma fahimta jama'a? Don haka Yahudawa da Kiristoci waɗanda suke kafirai, haka nan duk wani ɗan banza da duk wani ɗan iska da duk wani mazinaci da duk wani munafiki, manufar shi ita ce kowa ya lalace ya zama irin shi. Allah shi kuma a gefe guda yana faɗakar da bayan shi muminai, yana kwaɗaitar da su da su zo su tuba, ya karɓi tubansu. A gefe guda kuma kafirai suna kiransu su kafirce wa Allah, su kauce daga kan bin tafarkin Allah, su yi wa Allah Maɗaukakin sarki tawaye. Shi yasa a yau musulmi suna halin tsaka mai wuya, in ma dai tsakanin wato kyara na 'yan uwansu musulmi amma lalatattu, in ma kuma suna cikin kyara na kafirai. Kafirai su ce musu suna da gidadanci, suna da makalewa addini, suna da kaza, suna da kaza. Hatta sura ta addini in aka ganka da ita a ko'ina, sai a wani yana da tsatsauran ra'ayi. Ka bar gemu, ka ɗage wando, ka sanya kaya na mutunci, sai a ga wani yana da tsatsauran ra'ayi. Duk barnan da za a zo a yi, in ka ware, sai a ce wannan ai yana da tsatsauran ra'ayi. Wannan munafunci ne, kuma wannan lalacewar tunani ne da ya samu wasu daga cikin musulmi. Don haka musulmi kowa ya dawo cikin taitayin shi, kowa ya dubi aƙidar shi, ba irin ta kafirai ba ce. Kowa ya kalli mu'amalar rayuwar shi da shigar shi da siffar shi da mu'amalar shi, ba irin ta kafirai ba ce. Kowa ta dubi haka, kowa ya dubi tunanin shi. Don haka ku dubi ayar nan da kyau. Aya ce da a cikinta akwai falala, akwai romo, akwai tausayi da Allah Maɗaukakin sarki yake yi wa bayi. A gefe guda kuma kafirai manufarsu ita ce su ɓadda bayi, su kau da su daga kan bin tafarkin Allah, su lalata su, su gurɓata su. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallahu yuridu an yatuba alaikum. Allah yana son ya datar da ku ya zuwa ga tuba, in kuka tuba ya karɓi tubanku. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat, amma waɗanda suke bin son zuciya daga cikin kafirai, Yahudu da Nasara da dukkan wani maɓarnaci, manufarsu so suke ku musulmi an tamilu, ku kauce, ku bauɗe daga kan bin tafarkin hanyar Allah, daga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora ku a kai daga bautar Allah, so suke ku kauce. Mailan azima, karkacewa wacce take wato mai girma. Malamai suka ce almailu a nan shine ar-rukun, ar-rukunu ilayhi, ar-rukunu min al-haqqi ila al-batil, shine ku kauce daga asalin abin da yake shiriya ne na Allah, ku kauce daga kan addinin da Allah ya aiko annabawa da shi, ku kauce daga abin da Allah ya hana ku, ku tafi kuna aikata wannan abu. Manufar kafirai ita ce su bar ku a haka. Ina fata mun fahimta. Don kafiri a wurin shi babu wata doka ta halal.
Allah yana so ya sassauta muku, ya sauƙaƙa muku, ku halittu, ku bayan Allah, ku ‘yan adam. Yuridu Allah an yukhaffifa ankum. Allah yana son ya sauƙaƙa muku game da shari'a da yake wajabta muku, yake ɗora muku. Manufar ba ya ƙuntata muku ba, manufar ita ce ya sauƙaƙa muku. An yukhaffifa ankum. Ina ma'anar at-takhfif din? Shine ku dubi ayar da muka wuto a jiya, ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mutumin da bai da yalwa ta dukiya wanda zai iya auren ɗaya, to sai ya auri baiwa. Kaga ai sauƙi ne, ko ba haka ba? Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Manufar Allah ita ce ya sauƙaƙa muku. Allah yana so ya sassauta muku, ba ya kuntata muku ba. Wa khuliqal insanu da'ifa, don kuwa an halicci mutum wato da rauni. Mutum yana da rauni ta dukkanin fuskoki na rayuwar shi. Rauni na ƙwaƙwalwa, ɗan adam yana da rauni na ƙwaƙwalwa, dha'ful aql, ad-dha'ful aqli. Ɗan adam yana da rauni na jiki, ad-dha'ful jismi. Sannan ɗan adam yana da rauni game da irada, ad-dha'ful iradi. Ɗan adam yana da rauni ta fuskar ilimi. Sannan ɗan adam yana da rauni ta fuskar haƙuri. Wannan rauni da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta ɗan adam a kai yana da asali ne game da asalin halittar shi. Ka dubi da asalin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta ɗan adam. Allah ya halicce shi daga ɗigon maniyyi. Falyanzuri insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq. Ɗan adam ya dubi ya zuwa ga, yayi dubi ya zuwa ga da me aka halitta shi. Allah ya ce an halitta shi ne daga ruwa wanda yake mai tunkudar juna, shi ne ruwan mani. Khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi, maniyin da yake fita daga tsatsan ɗa namiji, maniyin ɗa namiji kenan, wattara'ib, sannan maniyin da yake fita a tsakan halittar mutum. To in ka lura da asalin unsur na halittar ɗan adam, to wani abu ne da ya hukunta ɗan adam ya zama mai rauni ta dukkanin fuskar rayuwar shi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce wa khuliqal insanu da'ifa, Allah ya halitta mutum. Kaga sai ya zama an yi bina'in fi'il din al-mabni lil maf'ul, khuliqal insan, kuma an halitta mutum da'ifan, da rauni, sai ya zama an wadatu daga ambaton wanda ya halitta, saboda ai sananne ne, shi ne Allah Maɗaukakin sarki. Wannan rauni da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta ɗan adam a kai, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yana nufin ya sassauta wa ɗan adam, yana nufin ya sauƙaƙa wa ɗan adam, ba ya ƙuntata mashi ba, saboda ɗan adam ai mai rauni ne. Don haka shari'ar Allah Maɗaukakin sarki da umarni da Allah yake wa bayi da hani da Allah yake hannunsu da duk abin da ya ƙaddara musu, duka waɗannan abubuwa akwai sauƙi a cikinsu. A cikin shari'a akwai sauƙi, a cikin al'awamir wan nawahi, commandment, dokoki na Allah, a yi ko kada a yi, akwai sauƙi. Sannan a cikin duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara maka akwai sauƙi. Ina fata mun fahimta. Yana daga cikin nau'i na sauƙin lura da rauni na ɗan adam, sai Allah Maɗaukakin sarki ya halatta maka auren baiwa idan ba ka da hali, idan kana da rauni ta fuskar auren ya, sai ya halatta maka auren baiwa saboda ya san kana da rauni. Malamai daga cikin malaman tafsiri, daga cikin malaman tabi'ai, Ata, afwan, Tawus, Allah ya gafarta mashi, ya ce ma'anar wa khuliqal insanu da'ifa, ai an halicci mutum da rauni, Ya ce ai fi amrin nisa, game da al'amarin mata, mutum mai rauni ne. Wa khuliqal insanu da'ifa, dan adam mai rauni ne game da al'amarin mata. Me yasa ya tafi akan wannan fassarar? Saboda ai siyakin ayoyin yana hukunta haka. Ka dubi tun da inda ya ce wa man lam yastati' minkum qawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minat famimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat. Rauninka da Allah Maɗaukakin sarki ya san ya halicce ka da shi game da mace, saboda sha'awar da take tare da kai da rauni, da'ful irada, rauni da kake da shi na iya danne sha'awar ya mace, Allah sai ya sauƙaƙa maka in baka da hali na auren ya, ka iya auren baiwa, saboda ya san kana da rauni fi amrin nisa'i game da al'amarin mata. Wa qala Waki'un, shi kuma malam Waki'u cewa ya da mahaifiyar shi, saboda bai iya haƙura da matar shi, saboda abin da yake samu game da ita na gamsuwar ɗa namiji game da mace. Kaga wannan rauni ne na ɗan adam, ina fata mun fahimta. To wannan rauni da Allah ya halitta ɗan adam a kai, sai ya asalin yi munasabar halatta musu ƴaƴa, wato ƴaƴa waɗanda suke bayi idan ba su da halin auren ƴaƴa. Ina fata jama'a mun fahimta. Matuƙar Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ka ɗan adam lafiyayye mai sha'awar ƴa mace, to za ka tarar wani saboda ƙarfin sha'awar ƴa mace in bai samu matar da zai aura ba, to yakan samu matsala. Wani yakan hauka ka ga ka keɓe da mace, wannan raunin naka bai yunƙuro ba, rauni na sha'awarta. Wannan dalilin ta sa shari'ar musulunci ta haramta namiji ya keɓe da mace wacce take ba muharramar shi ba. Duk imaninka sai raunin nan ya bayyana ya rinjaye a kanka. Na fata mun fahimta. Shi yasa a cikin hadisi annabi ce la yakhlu wanna rajulun bimra'a illa wa